Najeriya su zo su yi mana. Su zo su yi. Ba sa Najeriya, kuma an bibiya ma 'yan cirani ne, ba 'yan Najeriya ba.
Allah kyauta.
Wallahi cewa suka yi suna kira ga hukumar gwamnati ta kama shi da mai sa'a, tun da shi da ita ke tasa aka sake suspect.
Hukuma kan jahilai ne. Ai hukuma tana da
Su je su su kama ta mana.
Wai bai yiwa wai dan sanda yayi abu, wai wani kawai kai ka ɗauki waya ka kira wai a saki suspect. Yo, ni ina cewa suspect, sai ka ce wani wanda ya kashe mutum. Wai ina ne Hassan ya zau suspect? Wannan mutum ne yana da case da wata aka kama shi, kuma wai sai ku yi mishi bidiyo yanzu wai kuna kiran da suspect, sai ka ce wanda yayi wani abu na criminality. Wai tsakani da Allah ha.
Ai hukumar ma ta san me take shi yasa ta saki Hassan Makeup.
Da yake muna kai da wannan mutane.
Hukumar ma ta san me take shi yasa ta saki Hassan Makeup, saboda Hassan Makeup bai kira sunan kowa ba, kuma an kama Hassan Makeup ba ta hanyar da ya dace ba.
Yawa, Hajiya Hassan, ayi magana.
Ana haka za a samu matsala.
Hajiya Hassan, ayi magana.
Bari mu ba Hajiya. Hajiya, bismillah. Hajiya, za ki magana, na ɗan shiga.
Haka da matsala, muna tare. A Sadiya, ina gajiya?
Ina yini?
Kuna nan lafiya? Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kin san kamar ku 'yan Najeriya da mu 'yan Nijar muna da bambanci abubuwa da yawa. Kin ga kamar Rashida da kike magana ko da kike ganin ta, Rashida ranar da za ta fita gaba ɗaya daga Saudiya, daga gidanmu ta fita.
Allah sarki.
Amma ban taɓa bibiyar rayuwarta ba, ko in ce ina son in ganta ko in yi mu'amala da ita, kuma har yau daga gidanmu ne. Ni na kai ta lokacin ana zuwa karantina, ni na je da ita karantina ta yi canjin dala, lokacin a Makka ma ba a canji. Matsalar ku ita ce idan kai faɗa sama shekara 30 wannan nake baki magana, ko shekara 20 da wani abu.
Allah sarki, da daɗewa kenan. An daɗe.
To ku kuna da matsala. Kin ga ko na yi rayuwa da 'yan Najeriya fiye da 'yan Nijar, kuma na san su fiye da 'yan Nijar.
Saudiya kenan yanzu ke kike da zama?
Ina cikin Saudiya, maganar da nake miki.
Okay.
Amma menene babban matsalar ku? Rashin amana. Duk yanda za a yi ka amince da mutum, kin gane ko?
Ba dukka ba.
A'a, ai duk wannan da taku akan abu ɗaya ce. Wannan ya amince da wannan, ya yi faɗa da wannan, kuma sai ya zo yana neman ya tona ma wannan asiri. Ai shine da abin da ya cakuɗa muku al'amuran naku.
Sosai, sosai. Sosai shine makasudin.
Magana ce ta gaskiya. Yawwa, kin san ko ni shekara 30 kana rayuwa da mutane, ba za a ce baka sanya suke ba.
Ya kake? Gaskiya ne.
Kuma wannan rainin da kike ganin tsakanin ɗan Nijar da ɗan Najeriya, ni wannan abun bari in baku kaɗan daga ciki, takaita muku zan yi. Mikiya aka kai ma Habibullah shekaran jiya ya yi wani bidiyo akan malamai na Najeriya. Ni a matsayina ta 'yan Nijar, na je Najeriya, Aminu Daurawa a cikin Hizba sun kai ni, dangin mijina suka kai ni don a wulaƙanta ni. Da kwai wani malami wai a sake ni a mun sakin wulakanci. Sai ya ce wa yayi da aka ce ni 'yan Nijar ce, sai aka ce a kori kes ɗin. In na je Hizba kamar na je gurin ai ubana nake gani in a shari'ance, a musulunce, a addinance.
Sosai.
Saboda mi yadda ce ta kawo ni kuma da ƙauna, saboda mutanen da za a ce ka irin shekarun nan da su, da kwai wani abun za ka yadda da shi, saboda kin ga kamar abokanai na da muka taso tun muna ƙanana, ko musu bai taɓa haɗa ni da su ba. Kuma mun ɗauka mu a lokacin Nijar da Najeriya ɗaya ne. Kin gani? Yanzu ni zan iya cewa Aminu Daurawa ba malami ba, ba kuma wanda ya sai mun musu, saboda ni ya mun abin da bai cancanta ba. A matsayina mata baƙuwa ya kamata a darashta ni.
Wai kina nufin lokacin da shi Malam Daurawa yana kan mulkin sa?
Kin gani? Kwarai da gaske, ni da shi a cikin Hizba na gan shi.
Ko da yake har yanzu ma yana kan mulkin ai.
Yana kai, ni da shi a Hizba. Wani malami ya ce dan tana 'yan Nijar.